Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Wanda yake bayani shine Abdul Sa'ad. Wannan insha Allah za mu yi bayani akan wato Shiba Inu, a sabon analysis ɗinmu da za mu yi dangane da shi, ina ne kasuwar shi take nufa, shin ya dace mu siye shi ko kuma shin ya dace mu holding ɗin shi zuwa wani lokaci? So alal haƙiƙa bari mu zuba ku gani. Wani lokacin nakan sa in yi drawing chart, wani lokacin kuma bana yin drawing chart, ma'ana in zana irin su wato support and resistance, abubuwan da suka zo irin nan wajajen da nan wajajen, a su ne suka zo nan nan da sauransu. So wani lokacin nakan tsaya in yi su, wani lokacin kuma nakan tsaya na ƙi yin su because of I believe kasuwar gabaki ɗaya za ta respecting duk wani point ɗin da nake ƙoƙarin wato in nuna muku a halin yanzu, za ta iya zuwa insha Allah. So ba tare da ɓata lokaci ba, idan wannan ne karo na farko da ka shiga wato cikin YouTube channel namu, muna mai a farin ciki sanar da kai cewa kai subscribing da mu, domin insha Allah idan kai subscribing da mu, ka danna alamar ƙararrawa, saboda dukkan waɗansu information za ka rinka samun su right away da zarar mun ɗora wato bidiyoyin mu dangane da abin da ya danganci kowane kalan coin ne a harkar crypto. So now bari na mai da ku 1 hour, tunda na yi mana kan 15 minutes. Bari na goge waɗannan abubuwan. Shiba recently mun ga mun yi bayani akan cewa mun ga tashin da ya fara yi, wanda I think tun daga irin wajajen nan ne ko Shiba Inu ya tashi ya yi sama har ya tawo zuwa nan, kuma sai aka samu tun shekaran jiya ya fara dropping, inda dama a lokacin nan na nuna wa jama'a da su ɗauki profit ɗinsu, kada su jira sai sun ga yanayin kasuwa, su ɗauki profit nasu, domin profit ɗinku idan kuka ɗauka yana da matuƙar amfani. A koda yaushe ka zama a smart trader, ko da yaushe ka rinka ɗaukan profit, shine abin da nake nuna muku. So and now abin da nake so nuna muku a halin yanzu shine wani point ne muke tsammanin Shiba Inu zai iya je. In muna so mu wannan analysis ɗin, bari mu mai da ku one day. A one day mun ga reverse na wato decline da ya wannan off ɗin, inda ya yi down to 0.20. A tun da ya dawo 0.20 sai ya yi rejection ya yi sama. Wannan faɗo, wannan tafiyar da ya yi ita ce first tafiyar da wato ya fara yi, ba kwanan nan ba ne ba. Wannan ita ce ta kwanan nan, tunda I think daga nan ya ɗauki market ɗin ko sai ya yi sama. So now an samu decline na rejection. So now what are we expecting is that idan har Shiba Inu, bari na mai da ku 4 hours, zai zo ya breaking wato waɗannan wannan candles ɗin da yake bamu, shi ne our hope. Gaba ɗaya hope yana kan wannan candle ɗin, kun gane? Duk wani hope na Shiba yana kan wannan candle. Muddin wannan candle zai closing above kuma ya bada wani candle da zai breaking nan wajajen, so I'm expecting Shiba to reach 0.3 again, all time high din da ya faɗi ya ƙara zuwa a kwanakin nan shine 0.34, inda ya je 0.36. So 0.38 shine all time high din da ya taɓa zuwa Shiba a cikin wato Binance, a cikin Binance. Kada kuma ta remember we are in Binance, muna cikin Binance. So in dai har wannan zai closing ya yi sama, ku ringa kula da shi. Muna kan menene? 4 hours. Ko da akan wayoyinku da muka duba based on 4 hours, za ku ga abin da nake muku bayani akai. So muddin zai closing a nan, ku narka mai buy. Yana fita daga nan kuma ya buy, ku yi holding din shi. Next upcoming target ɗin da zan baku in ce ku cire profits ɗinku yana nan zuwa. Now ban sai shi ba a halin yanzu, na fita da profit ina. Da na fita da profit ina shine ina ne ina jiran breakout. Idan na jira breakout na wannan wajajen, zan siye shi. Kamar yadda nake muku magana, zan siye shi, zan zuba mai kuɗi da ɗan yawa in siye shi, in yi holding ɗin shi, muga me zai faru. So muddin kuka ga abin da yake shirin faruwa akan wato Shiba, wato zai breaking ɗin wannan wajajen, wannan point ɗin, I will advise you to buy it. Ku siye shi, insha Allah you will end up in profit. Kuma zan zo in yi updating ɗinku idan an shiga profit ko akasin haka insha Allah. So ku kula da wannan one point ɗin, is very very important, is very very important. In muka duba da yanayin da kasuwa take ciki kwanakin nan, ya kamata you have to be very careful, you have to be very careful. Ya zama na kana kula shin a koda yaushe ka duba chart ɗinka.
Daily ne, weekly ne. Weekly na san one candle zai bamu. Kun gani yanayin yadda yake tafiyan nan shine ban yadda da shi ba, based on weekly candles, based on weekly candles, saboda irin wannan doguwar sandan da ya zo ya bada a nan wajajen candles ɗin nan is too much. Tun lokacin na ce wa mutane is too much, da ya na gan shi a irin wajajen nan wajajen, kawai na narka mai sell. Ina mai sell, aka zuƙo da ni cikin profit. Na shiga profit dama already. Aka zuƙo da ni, na samu profit ɗina yadda nake so. Kuma yanzu gashi mun fita. Now we are waiting for another entry da zamu ƙara wato buying Shiba coin. So a koda yaushe ku rinka kula, idan har candle zai bada irin wannan dogon candle ɗin, ko a ina ne, ko ina ne, ko ba ne ba, duk inda kake yin trading, in ka candle yayi irin wannan dogon shi shi kadai, kun ga ai ga wani nan, ga wani nan, the same thing ya faru a nan wajajen, the same thing da yi dogo, amma kun ga ai ya zuƙo shi. So nan ɗin ba wai ina cewa zai zuƙo shi bane, shi ma ya ƙasa ya dawo irin wanda wannan ya dawo ya zo ya raba nan wajajen. I didn't say that, but abin da nake so in ƙoƙarin nuna muku a nan wajajen shine, a koda yaushe in kuka candle ya irin wannan tafiyar, ya yi doguwa haka, so kusa a ranku cewa lokacin ɗaukan profit yana gab da zuwa. Shi yasa a lokacin immediately ne yi providing video na nuna wa jama'a, wanda wasu alhamdulillah sun ɗauki profit ɗinsu kuma sun samu riba, kuma sun suna ƙoƙarin su ƙara siyan shi ba. Kun gane? So this is very important place, it's very very important. Idan har ya zama da cewa za ku rinka ɗaukan profit ɗinku a koda yaushe, to za ku rinka samun nasara a harkar crypto ɗinku. So shine za ku rinka tara coins, ko kun tara coins da yawa da dama, kun tara su. So amma a koda yaushe ka ce wai kai holder, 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 you will be holding your coin. So ai ko wani lokacin kuma za ka ga kasuwa gaba ɗaya ta zo ta yi da kai can, baka ɗauki riba a nan ba, sai ka zo ka ɗauki faɗuwa a nan. Eh, abin da yake faruwa kenan. Idan har ya zama cewa kana ganin kasuwar ka tana ci gaba da faɗuwa, so idan har baka ɗauki riba a nan ba, wallahi sai ka zo ka ɗauki faɗuwa a nan. Shi yasa you have to be very careful, you have to be very very careful. Ku ringa kula a lokacin da kuke cikin kasuwanku, ku ringa monitoring position naku na kasuwa. Monitoring position shine ku san ina kuke, a wace kasuwa kuke, sannan kuma yaya tafiyar situation na wannan kasuwan yake. Shine kana monitoring kasuwar ka kenan, ka rinka sanin wani situation kasuwar take ciki. Idan har ka gane wa situation da kasuwar ka take ciki, to za ka rinka koyaushe you end up in profit. Idan ma faɗuwa ta zo, ka san dalilin me ya janyo faduwar. Mun gane ai? So za ka san dalili me ya janyo wannan abun faɗuwa, me ya janyo mai faɗuwa, duk za ka san waɗannan abubuwa. So waɗannan abubuwan da are very important, da Allah jama'a ku riƙe su. Kamar yadda na muku bayani, point ɗin da za mu siye shi a halin yanzu, bari na goge wannan abun, shine muka da 4 hours, shine idan yayi breaking wannan candlestick. Bari na think, bari na samu muku horizontal line, nuna muku wajen da nake tunani in zai zo ya bada another candle around this place. Kun ga na mai da shi red ko? Yes, na ƙara mai girma. In zai breaking ɗin wajen nan, the moment wannan candle ɗin ya zo ya yi closing a nan, ya ba mu another candle, na san zai ɗan yi ƙasa kaɗan haka, to zai fita ne. Idan ya fita kuma za a ci gaba da tafiya ne, za a ci gaba da tafiya sai illa masha Allah. So a nan wajajen, insha Allah I will provide you a video akan me ya kamata mu yi in our next target. Kun ga target ɗin da za mu sai shine 0.00 innan nambobin, sai wannan 6 ɗin ta kuma 8, ga ta nan a nan wajajen 16. To idan ya je wajen nan, then we continue buying it. So insha Allah anan zamu dakata. Da wannan nake cewa sai an jima. Until then, happy trading. Kada ku manta ko da yaushe ku subscribe na wannan YouTube channel namu, saboda dukkan waɗansu information za ku dinga samun su right away da zarar mun ɗora. Goodbye.